اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك.
Sai karanta wannan addu'a ya ce, Allahumma iyyaka na'budu, Allah gare ka kaɗai muke bauta, wa laka nusalli wa nasjudu, gare ka kaɗai muke sallah kuma muke yin sujjada, wa ilaika nas'a wa nahfidu, gare ka muke sauri kuma muke gaggawa, narju rahmatak, Allah muna roƙon rahamarka, wa nakhsha azabak, Allah muna tsoron azabarka, inna azabaka, haƙiƙa azabaka bil kafirina mulhaq, abar riskawa ce ga kafirai. Wasu kan karanta mulhiq, mai riskuwa ce ga kafirai. Allahumma inna nasta'inuka, Allah mu muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna kuma neman gafararka, wa nuthni alaika alkhaira, muna kuma kirarin alheri a gare ka, wala nakfuruka, Allah ba ma kafirce maka, wa nu'minu bika, Allah mun yi imani da kai, wa nakhda'u laka, Allah muna kwantar da kai gare ka, wa nakhla'u man yakfuruka, Allah muna kwance abota da ga wanda ya kafirce maka. Azzikiru aqibas salamu min alwutri, idan mutum yayi sallama daga wutiri, an so ya karanta wannan kafa uku ya ce,
سبحان الملك القدوس.
Ya maimaita wannan sau uku ya ce subhanal malikil quddus, ya karanta sau uku kuma ya ɗaga murya, sannan ya ce,
رب الملائكة والروح.
Ya ce subhanal malikil quddus salasa marratin wa thalisatu yajharu biha wa yamuddu biha sautahu wa yaqul. In ya ce subhanal malikil quddus a ɓoye, subhanal malikil quddus a ɓoye, ta ukun sai ya bayyana ya ce subhanal malikil quddus rabbil mala'ikati war ruh. Wannan shi ake bayan an yi wuturi. Idan mutum ya shiga damuwa, ya shiga baƙin ciki, ya shiga tashin hankali, yana neman Allah iyaye masa da gaggawa, to sai ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.
Duk bala'in da mutum ya shiga na damuwa a rayuwa, ya lazumci karanta wannan addu'a ya dinga cewa, Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, Ibnu abdika, Allah ni ɗan bawanka ne, Ibnu amatika, Allah ni ɗan baiwarka ne, nasiyati biyadika, Allah makwarkwaɗon kaina tana hannunka, madin fiye hukumuka, Allah hukuncinka zartacce ne a kaina, adalun fiye qada'uka, Allah hukuncinka a kaina adalci ne, as'aluka bi kulli ismin huwa laka, Allah ina roƙonka da dukkan wani suna da yake naka, sammaita bihi nafsak, wanda ka kira kanka da shi, au anzaltahu fi kitabik, ko wanda ka saukar a cikin littafinka, au allamtahu ahadan min khalqik, ko wanda ka sanar da wani daga cikin bayinka, aw ista'tharta bihi fi ilmi ghaib indak, ko kuma ka keɓanta da shi a cikin ilimin da ke fake a gurinka, an taj'al al-qur'ana al-azima, ina roƙonka ka sanya alƙur'ani rabi'a qalbi, ya zamo gajiyar zuciyata, wa Nura sadari, ya zamo haske a ƙirjina, wa jala'a huzni, ya zamo sababin yaye baƙin cikina, wa zahaba hammi, ya zamo sababin tafiyar abin da ke damuna. Ko ya karanta wannan addu'a in yana cikin damuwa ya ce,
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
Ice Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min alhammi wal hazani, daga damuwa da ɓacin rai, wal ajazi wal kasal, Allah ka tsare ni daga gajiyawa, ka tsare ni daga kasala, wal bukhli wal jubn, Allah ka tsare ni daga rowa, kuma ka tsare ni daga tsoro, wa dala'id dain, Allah ka tsare ni daga nauyin bashi, wa ghalabatir rijal, da kuma rinjayen mazaje a kaina. Du'a'ul karɓi, addu'ar da mutum zai yi inda yana cikin damuwa da ɓacin rai, ya yawaita faɗar wannan addu'a, ya dinga cewa:
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ya ce, La ilaha illallahu, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai Allah, al'azimul halim, Allah shi ne mai girma kuma mai haƙuri. La ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, rabbul arshil azim, shi ne mahaliccin al'arshi mai girma. La ilaha illallah, ba wanda ya kamata a bauta da gaskiya sai Allah, rabbus samawati wa rabbul ardi, shi ne mahaliccin sammai, shi ne mahaliccin ƙasai, wa rabbul arshil karim, shi ne mahaliccin al'arshi, shi ne alkarimu. Ko ya karanta wannan addu'a, ana karanta ta ita ma in an shiga damuwa, Allah yana yaye damuwar, sai ya ce:
اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت.
Ya dinga karanta wannan addu'a yana cewa, Allahumma rahmataka arju, Allah rahamarka nake ƙauna, fala takilni ila nafsi, Allah kada ka banni da kaina ɗarfata ainin, ko da kamar ƙiftawa ido ne, wa aslih li sha'ani kulla, Allah ka gyara mun sha'ani na duka, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai kai ya Allah. Ko ya yawaita faɗar wannan addu'a ta gaba, ya ce,
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wannan shi ne addu'a da tasbihin da Annabi Yunus ya ta yi lokacin da kifi ya haɗiye shi. Allah ya amsa masa wannan addu'a ya fito da shi daga cikin kifi. Kai ma duk halin da ka shiga, ka yawaita karanta wannan addu'a, to Allah zai fitar da kai daga wannan hali mummuna zuwa ga hali mafi alheri. Ka dinga cewa, La ilaha illa anta, ya Allah babu abin bauta da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, haƙiƙa ni na tsinci kaina cikin waɗanda suka aikata zalunci. Ko kuma ya yawaita faɗar wannan addu'a yana cewa,
الله الله ربي لا أشرك به شيئا.
Ya dinga Allahu Allahu Rabbi, ya Allah, ya Allah, kai ne mahaliccina, la ushriku bihi shay'an, ba zan yi tarayya da Allah ba a cikin bauta, ma'ana zan kaɗaita shi da bauta. Du'a liqa'il aduwi wa sultan, wannan addu'a mutum zai yi ta lokacin da yake jin zai haɗu da maƙiyansa, ko kuma zai haɗu da wani shugaba mai zalunci, kafin ya shiga gurinsa sai karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
Dinga wannan addu'a in yana jin tsoron maƙiya ko yana jin tsoron wani mai ƙarfin mulki zai cuce shi, ya dinga Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, Allah muna sanya ka a cikin wuyansu, ma'ana Allah ka karya mana su, wa na'udhu bika min shururihim, Allah muna neman ka tsare mu daga sharrin waɗannan mutane. Ko kuma ya dinga karanta wannan addu'a in yana jin tsoron wani zai cuce shi, ya dinga cewa,
اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أحول وبك أصول وبك أقاتل.
Ya dinga karanta wannan addu'a ce, Allahumma anta adudi, Allah kai ne ƙarfina, wa anta nasiri, kai ne mai taimakona, bika ahulu, Gare ka nake neman kariya, wa bika asulu, gare ka nake wato kai hari, wa bika uqatil, kuma saboda kai nake yaƙin kare addininka. Ko ya dinga karanta wannan yana cewa:
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ce Allah ya ishe mu, ma dalla da abin dogaro shine Allah. Du'a man khafa zulma sultani, addu'ar da mutum zai yi in ya ji tsoron wani shugaba mai mulki zai zalunce shi, sai ya karanta ya ce:
اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كن لي جارا من فلان ابن فلان، وأحظى به من خلائقك، أن يفرط علي أحد منهم أو أن يطغى، أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت.
Sai ya ce: Allahumma, ya Allah ta'ala, rabbas samawati saba'i, kai ne mahaliccin sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, kai ne mahaliccin al'arshi mai girma. Kulli jaran, Allah ka zama mai maƙotaka gare ni, min fulani bin fulani, ka zama mai kariya gare ni daga wani ɗan wani. A nan sai ya sa sunan wanda yake jin tsoron, ya sa sunansa, ya sa sunan babansa, ya ce ina neman Allah ka zame min jaran mai kiyayewa, min fulani bin fulan, daga wani ɗan wani, wa ahzabihi, da kuma rundunarsa da jama'arsa, min khala'iqika, waɗanda suke su ma halittunka ne, an ya furuta alayya ahadun minhum, kada wani ya zurfafa zalunci a gare ni, aw ya ɗaga, ko kuma ya ɗagawa a kaina. Azza jaruk, Allah wanda ya maƙotaka da kai ya ɗaukaka, wa jalla sana'uk, yabanka Allah ya buwaya, wa la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai kai. Haka dai in yana tsoron wani zai cuce shi, ya dinga karanta masa wannan addu'a, Allah zai kare shi daga cutarsa. Ma'aikaci ne za a cuce shi a wajen aiki, ɗan kasuwa ne za a cuce shi a wajen aiki, malami ne za a cuce shi a makaranta, ya dinga karanta wannan addu'a yana sa sunan wanda zai zalunce shi a inda kalman fulani ta zo a ciki, sai ya ce:
الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك.
Ya ce: Allahu Akbar, Allah kai ne mai girma, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a, Allah shine mafi buwaya daga dukkan bayinsa gaba ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu, Allah shine mafi buwaya daga abin da nake tsoro, wa ahzaru, da abin da nake kiyayewa. A'udhu billah, ina neman tsari da Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda ba wanda ya cancanci abauta da gaskiya sai shi, almumsikis samawati, wanda shine yake riƙe da sammai as-saba'i guda bakwai, an ya ka'ana, don kada su faɗo, alal ardi, akan ƙasa, illa bi iznihi, face da izininsa, min sharri abdika fulani. Anan sai ka sa sunansa, ka ce daga sharrin wani, ka ambaci sunansa a wajen kalman wanan, sai ka cire ta ka sa sunansa, min abdika, sai ka faɗi sunansa, wa junudihi, da rundunar da yake tare da ita, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa ashiya'ihi, da jama'arsa, min aljinni wal insi, daga aljanu da mutane. Allahumma kulli jaran, Allah ka zame mun mai kariya, min sharrihim, daga sharrinsu, jalla sana'uk.
Allah yabonka ya ɗaukaka, wa azza jaruk, Allah maƙocinka ya buwaya, wani ya cutar da shi, wa tabarakasmuka, Allah sunanka yana da albarka da yawa, wala ilaha gairuka, babu wanda ya cancanci a kaɗaita da bauta sai kai. Ya maimaita wannan addu'a sau uku, Allah zai tsare shi daga sharrin wannan mutumin da yake jin tsoro. Addu'a alal aduwi, addu'ar da ake wa maƙiyi, duk wanda ƙiyayyarsa ta bayyana a gare ka, har ka gane yana ƙinka saboda addininka ko saboda abin da Allah ya baka na ilimi ko wadata, to ka dinga masa wannan addu'a kana cewa:
اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم.
Idan maƙiya na musulunci da na addini suka damu jama'a, sai a dinga yawan karanta wannan addu'a. Allahumma munzilal kitab, ya Allah wanda shi ne ya saukar da littafi, sari al-hisab, ya mai gaggawan hisabi da sakamako, ahzimul Ahzab, Allah ka karya wannan bataliya ta kafirai, Allahumma ahzihim, Allah ka karya su, wa zalzilhum, Allah ka girgiza su, hankalinsu ya tashi. Ma ya ƙulu man khafa ƙauman, wanda ke jin tsoron wasu mutane, sai yawaita wannan addu'a don neman tsari daga sharrinsu, ya dinga cewa:
اللهم اكفنيهم بما شئت.
Ce Allah ka kiyaye mun su daga abin da ka so, kakka bari su cutar da ni, kakka bari su zalunce ni. Du'a man asabahu shakkun fil iman, idan mutum yana yawan kokwanto ko shaiɗan yana sa masa wasuwasi a cikin imaninsa, to ga abin da zai dinga yi, yasta'izu billah, ya dinga yawaita
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ya yawaita faɗar wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yantahi amma shakka fihi, sannan ya dinga ƙoƙarin karkaɗe abin da shaiɗan yake sa masa na shakkan nan daga zuciyarsa, yana ƙaryatawa cewa ba haka ba ne. Ya ƙulu, sannan ya karanta wannan ya ce:
آمنت بالله ورسله.
Ya dinga yawan karanta amantu billahi wa rusuli lokacin da ya ji kokwanton ya taso. Ya ƙara'u ƙaulahu ta'ala, sannan ya dinga karanta wannan aya yana cewa:
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Dinga cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farko, shine ƙarshe, shine maɗaukaki, shine a ɓoye, shine masani bisa komai. Sai ya haɗa waɗannan uku ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amantu billahi wa rusuli, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Du'a qada'id dayn, wannan addu'a idan mutum ana bin sa bashi ya rasa hanyar da zai biya biya, to sai ya dinga wannan addu'a, Allah ya hore masa abin da zai biya bashin da ke kansa. Ga yadda zai dinga cewa:
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك.
Ya dinga cewa ya Allah akfini, Allah ka wadatar da ni bi halalika, da halal ɗinka, an haramika, ga barin haram, wa agnini bi fadlika, Allah ka wadatar da ni da fadalarka, amman siwaka, ga barin waninka. Yawaita wannan addu'a in ana bin sa bashi, Allah zai hore masa yadda zai biya. Kuma ya ƙara da wannan addu'a ta gaba ya dinga cewa:
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
Dinga ya Allah ina neman tsarinka min alhammi wal hazani, daga abin da ya dame ni da kuma baƙin ciki, wal ajiz wal kasali, Allah ka tsare ni daga gajiyawa kuma ka tsare ni daga kasala, wal bukhuli wal jubni, Allah ka tsare ni daga rowa, Allah ka tsare ni daga tsoro, wa dala'id daini, Allah ka tsare ni daga nauyin bashi, wa ghalabatir rijali, Allah ka tsare ni daga rinjayen mazaje. Du'a'ul wasawasati fi salati wal qira'ati, wannan addu'a mutum zai dinga yin ta Idan ya samu kansa mai yawan wasuwasi ne a cikin sallah ko mai yawan wasuwasi ne in yana karatu, sai ya karanta wannan addu'a lokacin da wasuwasin ya taso masa, ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Idan ya karanta wannan so uku, watful ala ya sarika, sai kai tofi ba tare da miyau ba a hagunka so uku, kana neman tsari daga abin da ke sa maka wato kokwanto ko ke sa maka waswasi. Du'a man istas'aba alaihi amrun, addu'ar da mutum zai yi idan al'amari ya masa tsanani. Kana ga al'amari da sauƙi sai ya baka tsanani, karatu ne ko neman kuɗi ko sana'a ko mulki ko wani abu kake nema ka yi, kana ganinsa da sauƙi sai ya baka wahala. To ka dinga karanta wannan addu'a don samun sauƙin al'amarin. Ka ce:
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
Allahumma la sahala, Allah babu wani abu mai sauƙi, illa ma ja'altahu sahalan, sai abin da ka sa shi ya zama mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazna, Allah kai kake sa abu mai tsauri, iza shi ita in kaga dama, sahalan ya dawo mai sauƙi. Ma yaqulu wa yaf'alu man aznaba dhanban, abin da mutum zai faɗa ya aikata in ya aikata saɓo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai aikata zunubi, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata tsarki da alwala, thumma yaqumu fa yusalli raka'atayn, sannan ya tashi ya salla raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, sannan ya nemi gafaran Allah bayan ya yi sallah raka'a biyu, illa ghafarallahu la, face sai Allah ya masa gafara. Wannan sallah ita ake kira salatu taubati, wato sallah raka'a biyu da mutum zai yi bayan ya gama ya ɗaga hannu ya nemi gafaran Allah lokacin da ya aikata wani laifi. Du'a'u tardi shaitani wa wasawisihi, addu'an da ake domin a kori shaiɗan da kuma wasu shaiɗan. In shaiɗan ya damu mutum, ga addu'ar da zai dan ya kore shi. Al-isti'azatu billahi minhu, misali ka ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yawan karanta wannan yana korar shaiɗan. Al'azanu, sannan mutum ya kiran sallah a kunnen wanda ake jin shaiɗan ya dame shi. Al'azkaru wa ƙira'atul Qur'an, mutum ya yawaita zikiri da karatun Alƙur'ani, wannan duka yana korar shaiɗan. Addu'a hina ma yaqa'u ma la yardahu aw ghuliba ala amrihi, addu'an da mutum zai yi lokacin da abin da ba shi kake so ba ya faru, ko kuma aka rinjaye ka akan al'amarinka, wani abu ya faru wanda ba shi kake so ba, maimakon ka tsaya kana ta tsaki kana ɓata rai, sai ka karanta wannan addu'a ka ce:
قدر الله وما شاء فعل.
Sai ka ce ƙaddara Allah kenan, abin da Allah ya ga dama shi ya aikata. Ta hani'atul mauludi lahu wa jawabuhu, idan Allah ta'ala ya ba mutum haihuwa, ga yadda za a yi masa barka da haihuwan, shi kuma ga amsar da zai bayar. Sai kai masa addu'a ka ce:
بارك الله لك في الموهوب لك، وشكرت الواهب، وبلغ أشده، ورزقت بره.
Idan aka ma haihuwa, abin da jama'a za su ce maka: Barakallahu laka fil mawhubi laka, Allah ya sa maka albarka cikin abin da ya baka kyauta na ɗa, wa shakartal wahiba, kuma ka godewa wanda ya baka, wa balaga ashuddahu, kuma Allah ya sa wannan yaro ya kai girmansa, wa rizqta birrahu, kuma Allah ya azurta ka da nagartarsa ya zamo mai alheri mai albarka. Wa yaruddu alaihi almuhanna'u, shi wanda aka yi masa barka ɗin nan, shi kuma sai ya amsa wa wanda ya masa barka ya ce:
بارك الله لك وبارك عليك، وجزاك الله خيرا، ورزقك الله مثله، وأجزل ثوابك.
Idan mutum ya maka barka da waccan addu'a da aka ma haihuwa, Kai kuma sai ka bashi amsa da cewa barakallahu laka, Allah ya maka albarka kai ma, wa baraka alaika, ya saukar da albarka a kanka, wa jazakallahu khaira, Allah ya saka ma da alheri, wa razaqakallahu mithla, kai ma Allah ya baka ɗa na gwari kwatankwacin wannan, wa ajzala thawabak, Allah ya ninninka maka lada. Ma yu'awwazu bihil auladu, abinda ake karantawa yara domin Allah ya tsare su daga sharrun shedan. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'awwidhul Hasana wal Husaina, yana wato karantawa Hassan da Husaini, yana nema musu kariya. Kai ma ka dinga karantawa ‘ya'yanka wannan addu'a domin neman tsari da kariya daga shaiɗanu, ka ce:
أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan mutum ɗaya ne yaron, sai ka ce u'izuka, in su biyu ne fa?
أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan suna da yawa sai ka ce:
أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
In duka ‘ya'yan mata ne sai ka ce:
أعيذكن بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
Idan mace ce guda ɗaya sai ka ce:
أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة.
U'izu kuma bi kalimatillahi tamma, ina neman tsarin Allah gare ku da kalmomin Allah cikakku daga dukkan shaiɗan wa hamma, daga dukkan ƙwari masu dafi, wa min kulli ainin lamma, daga kuma dukkan ido muguwa, wato idan masu cutar da wani. Addu'a lil maridi fi iyadatihi, addu'an da za ka wa mara lafiya idan ka zo duba shi, idan ya gama baka labarin halin da yake ciki, sai ka ce:
لا بأس، طهور إن شاء الله.
Sai ka ce ba komai, zai zama tsarki gare ka in Allah ya yarda, wannan hali da ka shiga kafara ne. Sannan ka karanta masa wannan addu'a ƙafa bakwai, ka ce:
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك.
Ka ce ina roƙon Allah ta'ala mai girma, wanda shi ne mahaliccin al'arshi mai girma, ya warkar da kai daga wannan cuta. Ka maimaita masa wannan addu'a ƙafa bakwai. Ya tabbata a hadisi, babu wani bawa musulmi da zai je duba mara lafiya wanda ajalinsa bai ba, ya karanta masa wannan ƙafa bakwai, face sai Allah ya amshi wannan addu'a ya warkar da shi. Fadlu iyadatil marid, falalan zuwa a dubo mara lafiya. Qala sallallahu alaihi wasallam, iza ada ar-rajulu akhahu al-muslima, idan mutum ya je ya duba ɗan uwansa musulmi, mashafi khirafatil janna, yana tafiya ne a cikin tafarkin aljanna, hatta ya jalisa, har ya je gurinsa ya zauna. Fa'iza jalasa gamaratun rahmatu, idan ya je ya zauna kusa da shi sai rahaman Allah ta lulluɓe shi. Fa in kana guduwatan, idan da yamma ne ya je duba shi, fa in kana guduwatan, idan da sassafe ne ya je duba shi, salla alaihi 70,000 malakin, mala'ika 70,000 za su yi masa addu'a, hatta yumsiya, har sai ya yammatu. Wa in kana masa'an, in kuma da yamma ya je duba shi, salla alaihi 70,000 malakin, mala'ika 70,000 za su yi masa addu'a, hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Du'a'ul maridin lazi ya isa min hayatihi, addu'an mara lafiyan da ya fidda tsammani cewa ba zai rayu ba, In mutum ya fidda tsammani ba zai rayu ba, sai dinga wannan addu'a yana cewa:
اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى.